Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channels mai albarka. Insha Allahu a wannan bidiyo zan nuna muku yacce za ku ringa gano tokens masu narrative a cikin DEX Screener. Saboda ita DEX da kuke gani, gano narrative ɗin da yake yi a kowace rana shine fahimtar DEX. Idan ya zamana kana yin trading na decentralized exchange, kun gane, baka iya gano narrative ba, to gaskiya kana da saura. Wato baka iya gano trend da yake a wannan rana ba, to gaskiya kana da saura, baka iya gano narrative ba. Saboda kullum a cikin kasuwa ana samun sababbin narrative. Abin da nake buƙata da ku shine majority abin da na yi considering bidiyon nan, idan kuka fara kalla ba kwa iya tsayawa ku kalla har ƙarshe. Saboda me? Kawai da kun fara sai ku tafi. Kuma wasu abubuwan muna nuna su ne daga ƙarshe, saboda wannan ilimi ne muke bayarwa free ba tare da mugunta ba. Ku yi mana liking, ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin. Sannan akwai channel ɗinmu ta Signal, zan ajiye muku link a comment section. Ko yau sai da muka kawo tokens guda uku, kuma ɗaya yayi 5x, ɗaya yayi, duk biyun suka yi 50-50%. To kullum haka muke sa signal ba ƙaƙƙautawa. Ku yi join domin kuma ku samu wa'innan signals ɗin, free ne. To yanzu idan muka shigo cikin DEX Screener, sai mu zo kamar haka, sai mu sa www.dexscreener. Idan muka zo muka sa www.dexscreener, sai ka shigo cikin nan gurin. Idan ka shigo cikin nan gurin, to wa'innan su ne tokens da suke DEX Screener. Kuma kowane tokens da kuke gani a nan gurin akwai narrative da yake kan wannan tokens ɗin. To da farko yana da muhimmanci ku fahimci wai shin me ake nufi da narrative. In aka ce narrative ko a ce narrations, ana nufin wani labari wanda yake jawo hankalin trader su zo su ɗauki wannan tokens ɗin su ta sa masa kuɗi. Kun gane, shi ake kira da narrative. To a narrative ɗin nan da kuke gani, muna da ire-iren narrative kusan guda bakwai. Akwai AI narrative, tokens da ake ƙirƙira da sunan artificial intelligence. Akwai meme narrative, tokens da ake ƙirƙira da hoton dabbobi. Akwai narrative na RW, wato real world asset, tokens da ake ƙirƙira da kwatankwacin manyan kadarori na duniya. Sannan akwai DeFi narrative, tokens da ake ƙirƙira da sunan protocols da ake ɗora su akan blockchain wanda suke ba da financial services ko kuma wasu abubuwa. Sannan akwai layer 2 narrative, narrative na sunan blockchain wacce take ƙarƙashin wata blockchain. Akwai irin su social fi narrative da shauransu. Kun gane? To amma me, kullum narrative sabbi fitowa suke. Kun gane? Za ku ga kamar wa'incan bacin su akwai irin sabbin narrative da suke fitowa. Yanzu kamar akwai hanta virus, kun ga labarin da ya fito ne akan wannan cutar ta hanta. Kun gane, virus da ta ɓarke. Sannan akwai kuma kamar irin su narrative na troll, saboda troll ya yi tashe, sai kuma me aka zo aka yi ta maganar troll. Wannan labari ne, sai aka zo aka yi ta ƙirƙirar tokens da sunan troll. Ko ni sai da na kai wani baby troll, tun daga dala 100,000 sai da ya kai one point something million. Kun gane? To kamar irin su World Cup coin ɗin nan, kun gan shi, shi ma labari ne akan saboda World Cup da za a yi. Sai wannan RKC cat ɗin nan, shi ma kun ga akan wani mage ce, amma kuma mai narrative ne na meme. Sai kuma kamar yau narrative ɗin nan na China yana da alaƙa da tafiyar da Donald Trump da shauran manyan kadarorin, manyan masana tattalin, manyan 'yan kasuwa na duniya suka yi zuwa China. Sai aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin mai suna China, kusan shi ma sai da ya 7x. Kun gane? Sannan kuma mai narrative kullum sabbi fitowa suke. To wai shin ta yaya za ka tsaya ka fahimci narrative ɗin nan ka daina asarar kuɗi a DEX? Saboda idan baka gano narrative ba, to gaskiya, magana ta gaskiya, za ka ringa siyan dust ne. Yanzu kamar wannan, idan muka ɗauki wannan tokens ɗin mai suna China, za ku ga idan ka zo nan za ka iya ko dai ka gano narrative ɗin shi ta nan gurin. Nan gurin kun gani aka ce "Trump is going to China today." Donald Trump ya tafi zuwa China, zai je zai gana da Xi Jinping, President of China, da shauransu. Ya tafi tare da Elon Musk da shauransu. To wannan tokens ɗin a lokacin da ka gan shi, kana ganin shi lokacin da aka ƙirƙire shi, alal misali bai fi irin market cap yana dala 50,000 ba. To kaga wannan yana da alaƙa da labaran tafiyar Trump China, wanda hakan zai iya sa Mutane su zo su ringa sa kuɗi akan wannan tokens ɗin, domin kuma me tokens ɗin ya bada abin mamaki. To bacin ka fahimci wannan narrative, shi narrative ɗin, sai abu na biyu me ya kamata kai? Sai ka duba transaction, yaya ake shiga ta movement na wallet ɗin sabbin investors, wato new investors, tunda an ce narrative yana nufin labarin da zai sa investors su ringa sa kuɗi. To shin labaran ya jawo hankalin investors ɗin suna sa kuɗi a ciki? To sai ka zo nan wajen transactions. Idan ka zo wajen transaction, sai ka tsaya ka kalla wace kalar wallet ce take shiga trade ɗin. Idan ka ga wannan kalar wallet ɗin duka su suke shiga in second, sannan kuma me suna shiga da manyan kuɗi, to tabbas hakan yana nufin labaran ya jawo hankalin wa'innan investors ɗin, sun zo suna sa kuɗi. Ka gane? To domin ka daɗa tabbatar da wannan labaran, sai ka kwafi address. Idan ka kwafi address, sai ka zo cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, akwai bot kala-kala da ake amfani da su wajen duba narrative. Kun gane? Akwai bot da ake amfani da su kala-kala wajen duba narrative. Za ka iya yin amfani da PIRB viewer bot domin me ka fahimci turancin yacce ya kamata. Idan ka yi amfani da PIRB, sai ka sa to stroke LOR. Kun gane? Sai ka zo sai ka yi pasting address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin address ɗin haka, sai ka jira. Kun gani, aka ce China suka ce wani sabon tokens ne wanda aka ƙirƙire shi a Pump.fun roughly kusan awa ɗaya da ta wuce. Yana tafiya ne akan hyping ɗin tafiyar President Trump zuwa China today for talks with Xi Jinping on trade, AI, tariffs and Iran. Kun gane? An ƙirƙire shi ne ta dalilin tafiyar Donald Trump zuwa China domin ya gana da shugaban ƙasar China akan kasuwanci, artificial intelligence da kuma me kuɗin haraji, sannan da issue da yake da alaƙa da Iran. Kun gane? Sannan aka ce time perfectly with global news buzz around the trip, his first since 2017, saboda shi Trump tun 2017 bai kuma zuwa China ba sai a wannan karan. Sai aka ce the token pokes fun at geopolitical bear, it is Trump is going to China today. Kun gani, shine narrative ɗin da yake kan tokens ɗin, kuma tabbas tokens ɗin yayi, tunda I think wannan tokens ɗin sai da yayi kusan 7x. Kun gane? To idan kuka tsaya kuka kuma dubawa yanzu bacin wannan, zaka kuma kalla, ka kuma dubawa, sai ka ce to yaya zan kuma gano wani narrative ɗin? Kun gane? Sai ka ce to yanzu kamar wannan bull ɗin da ya ɗauki tsawon lokaci a kasuwan nan. Kun gane? Kuma koyaushe da yayi best performance saboda boosting da suke ta masa, duk da scam token ne, amma me kun ga you just have to believe it, sunan shi kenan. Kun gane? Sannan kuma me it under yana under meme tokens ne masu dabbobi. To yanzu zaka iya ka kwafa. Idan ka kwafa, sai ka je cikin wannan domin ka gano narrative ɗin. Sannan ni a ganina wannan ya fi la'akari da narrative na irin kamar bull, irin wannan ƙaton namijin sa. To sai ka sa haka. Idan ka sa haka, shi ma za ka fahimci narrative ɗin da yake aka ce bull is a Solana meme tokens, an ƙirƙire shi ne kwana 15 da ya wuce a Pump.fun. Kun gane? Aka ce embodying unshakable market optimism with its funny slogan "You just have to believe." Kun gani, karin maganar da aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan. Aka ce a play on belief tied to the bull market mascot of strength and upward momentum. An ƙirƙire shi ne gaba ɗaya akan me bull market. Kun gane? To kun gani shi akan dalilin. To wannan hanyar da ake bi kenan domin a gano trend, saboda me kullum narrative ake ƙirƙira sabbi a kasuwa. Kun gane? To idan baka tsaya ka fahimci narrative ɗin ba, to gaba ɗaya za ka yi ta asarar kuɗi ne. Yanzu kamar idan muka kuma zuwa muka ɗauki wannan, saboda me idan baka fahimci narrative da trend ba, to baka fahimci DEX ba gaskiya. Amma idan ka fahimci narrative, ka fahimci trend, to magana ta gaskiya ka fahimci DEX. Za ka ga koyaushe idan ka shigo kasuwa, ko da kasuwa tana tafiya ba ta tafiya daidai, to fa za ka gano. To yanzu wannan baby troll ɗin, idan ka ɗauke shi kana so ka gano narrative ɗin shi, sai ka kwafa haka. Idan ka kwafa haka, sai ka shigo cikin wannan bot ɗin. Idan ka shigo cikin bot ɗin nan, shi ma zai iya gaya maka narrative. To a duk lokacin da ya gaya maka narrative, abin da ya rage maka kawai menene? Sai ka yi analysis. Kun gani, za ka iya amfani ko da wannan bot ɗin ko ka yi amfani da PIRB viewer bot domin gano shi ma wani kalan narrative ne. To a duk lokacin da ka zo za ka fara yin analysis akan tokens, Abu na farko da ya kamata ka fara yi, ka fara duba narrative. Kun ga aka ce "Baby Troll is a fresh Solana meme tokens launch pump just over an hours ago, riding the viral wave of the iconic Trollpals meme coins and its successful predecessor." Kun gani, shi an ƙirƙire shi ne saboda viral da shi Troll ya tafi. Kun gane? Shi yasa sai aka ce to ga Baby Troll, tunda Troll ya faɗo sosai, amma kuma mai har ya koma ya yi kai almost 114 million, tunda har 20 million. To sai aka yi amfani da wannan, sai aka ƙirƙire shi a matsayin predecessor wanda kamar yake biye da shi a baya. Kun gane? To abin da ya kamata ku sani shine a duk lokacin da kuka zo za ku nemi tokens, to ku fara tabbatarwa kun duba me ake kira, ku fara tabbatarwa kun duba abin da ake ce masa narrative. Saboda idan kuka duba narrative, kuka kalli me yake trend a ranar, yake wani labari ne yake tashi a ranar, sannan kuma shin labaran ya jawo hankalin investors suna sa kuɗi, to sai ka tsaya kana duba narrative, ka duba ana sa kuɗi, to sai ka ɗauki wannan token, sai ka yi analysis. Kana yin analysis, shikenan, ka riga da ka fahimci DEX. Kawai kana sa kuɗi, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ka samu 2x, 3x, 5x da sauransu. Wannan shine. Gobe mun ce za mu yi live ama akan narrative ɗin da why narrative is so important, sannan kuma da strategies na degen trade, yacce ake haɗa shi da nemo narrative ɗin akan degen trade. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku yi subscribing ɗin wannan channels ɗin kuma ku yi sharing domin wasu su ma su amfana.